Hisba za ta shirya horon koyar da sana'o'i da kuma bayar da jari ga waɗanda suka tuba domin gyara su. Sheikh Daurawa, wanda zai dawo bakin aikinsa a yau, ya alkawarin cewa za a horar da jami'an hukumar domin inganta ayyukansu. Gwamnatin tarayya za ta gudanar da sauraron ra'ayoyin al'umma akan mafi ƙarancin albashi a shiyoyin ƙasar nan guda shida, kamar yadda shugabar sashen kula da 'yan jarida da hulɗa da jama'a ta ma'aikatar kuɗi ta tarayya Helen Chukwu ta bayyana a wata sanarwa jiya Abuja. A cewar ta, ministan kuɗi Wale Edun zai shugabanci taron wanda za a yi a jihar Legas a ranar Alhamis mai zuwa. Sauran tarukan za a gudanar da su a jihohin Yobe da ke arewa maso gabas, sai Kano a arewa maso yamma, Abuja arewa ta tsakiya, Oyo kudu maso kudu da kuma Enugu a kudu maso gabas. A nan kuma hukumar EFCC ta bayyana cewar bankunan ƙasar nan suna da alhakin kaso 70 cikin 100 na laifukan kuɗi da ake aikatawa a ƙasar. Shugaban hukumar Ola Olukayode ne ya bayyana hakan jiya a yayin babban taron ƙungiyar masu binciken kuɗi a bankuna ta ƙasa. Ya ce sannan a hankali bankuna na ƙara zama mafakar masu damfarar kuɗi, kamar yadda hukumar ta gano hakan sakamakon ƙalubalen da ake yawan fuskanta. Olukayode, wanda ya samu wakilcin daraktan binciken kuɗi na hukumar EFCC Idowu Apejayo, ya ce akwai buƙatar haɗa hannu wuri guda tsakanin hukumomi da abin ya shafa da kuma ƙwararru. Daga jihar Plateau, gwamnan jihar Caleb Mutfwang a ranar Litinin ya koka akan irin mawuyacin halin da al'ummar ƙasar nan suke ciki, da ya ɗora alhakin hakan akan gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Da yake jawabi yayin rantsar da masu bashi shawara guda 22 da kuma shugabannin hukumomin gwamnati a gidan gwamnatin jihar da ke birnin Jos, Mutfwang ya ce Buhari ya bar tattalin arzikin ƙasar nan cikin mawuyacin hali ga wanda ya gaje shi. Mutfwang ya ce Najeriya tana cikin tsaka mai wuya a halin yanzu, kuma ya yi zargin cewa darajar naira ta faɗi wanwar tun a gwamnatin da ta gabata. Tsohon gwamnan jihar Bauchi Isa Yuguda ya bayyana cewar har yanzu gwamnatin tarayya na biyan tallafin man fetur. Idan ba a manta ba, a jawabinsa da farko yayin karɓar mulkin ƙasar nan a shekarar da ta gabata, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana cewar batun biyan tallafin mai a ƙasar nan ya zama tarihi. Kazalika, a ɗaya daga cikin rahoton da asusun bada lamuni na duniya IMF ya fitar, ya shawarci Najeriya da janye baki ɗayan tallafin man fetur da kuma na lantarki domin inganta tattalin arzikin ƙasa. Cire tallafin man fetur ya sa farashin man fetur ya rubanya a manyan biranen ƙasar nan daga kusan naira 200 kan kowace lita zuwa kusan naira 700 kan kowace lita. Ƙaramar ministan birnin tarayya Abuja Mariya Mahmud ta ce wa wasan kayan abinci da wasu ɓata gari suka yi a rumbun ajiyar kayan abinci da ke Gwagwa Tasha a unguwar Daidai Abuja laifi ne. Da take jawabi a jiya yayin ziyarar gani da ido da ta kai rumbun ajiyar kayayyakin da aka fasa a ranar Lahadi, ministar ta bayyana cewa tarin kayayyakin da aka sace sun wuce magana ta yanayin yunwa da ake ciki, sai dai a kira shi da aikata laifi. Ta bayyana cewar satar kayayyakin ya zo ne a yayin da hukumar birnin tarayya Abuja ke ƙara cika rumbunan ajiyarta kamar yadda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayar da umarnin yin hakan. Daga jihar Kogi, kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar da ke zama a Abuja ta ɗage zamanta zuwa ranar Litinin 14 ga watan Maris ɗin nan. Wannan ya biyo bayan hukuncin da kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja ta yi, wanda ya jingine umarnin duba kayan zaɓe da aka baiwa ɗan takarar gwamna a jam'iyyar SDP Murtala Ajaka tun da farko. Bayan zaman kotun, lauyan Ajaka Jibril Okutepa ya buƙaci a ba su damar duba na'urorin da aka Amfani da su lokacin zaɓen, amma Kanu Agabi, lauyan gwamna Usman Ododo, ya janyo hankalin kotun kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke akan batun, tare kuma da gabatar da shaidar hakan. A nasa jawabin, lauya Okutepa ya ce ya shigar da ƙara a kotun ƙoli akan hakan. Idan za a iya tuna, kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja a ranar Juma'a ta jingine hukuncin amincewa a duba na'urar BVAS wadda kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna ta baiwa ɗan takarar gwamnan jam'iyyar a SDP dama. Sabon Darakta Janar na hukumar kula da kafafen yaɗa labarai na ƙasa, Charles Ebubu, ya yi alƙawarin bin ƙa'ida wajen kula da kafafen yaɗa labaran ƙasar nan. Sabon shugaban hukumar ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da manema labarai yau bayan wata ganawa da shugaban rukunin gidajen Channels, Dr. John Momoh. Ebubu, wanda yake ya maye gurbin Balaraba Ilela a matsayin darakta janar a watan Oktoban bara, ya alkawarin kawo ƙarshen kowane irin cin tara ba bisa ƙa'ida ba ga kafafen yaɗa labaran ƙasar nan, amma kuma ba zai yi lamuni ga masu karya doka ba. Ya kuma ce za a sake yin duba akan dokokin hukumar domin samar da damar bunƙasa kafafen yaɗa labaran. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 kan zangon FM. Daga ƙetare, a yayin da ake tsaka da fama da matsalar ƙarancin abinci da man fetur da kuma magani, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce tawagar bada agajin gaggawa da aka tura zuwa wasu asibitoci biyu da ke arewacin Gaza ta sami yanayin da asibitocin ke ciki a wani mawuyacin hali, inda ƙananan yara ke mutuwa sakamakon tsananin yunwa. Shugaban hukumar ta lafiya Tedros Ghebreyesus ne ya bayyana hakan a shafin X. Ya ce lamarin ya fi muni musamman a wani asibiti mai suna Alwada wanda wani ɓangaren sa ya rushe. Asibitin Kamal Adwan, wanda shine kaɗai ake kai ƙananan yara a arewacin Gaza, ya cika makil da marasa lafiya kamar yadda ya bayyana. A wani ɓangaren kuma, wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke zamanta a Geneva ta fitar da wata sanarwa tare da wallafa wasu hujjoji da ke nuna tankokin yaƙin ƙasar Isra'ila na bi ta kan Falasɗinawa da gangan.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnan babban bankin ƙasa Dr. Olayemi Cardoso ya ce rikice-rikicen da kuma afkuwar bala'o'i da ake samu sun jefa harkokin tafiyar da kuɗin ƙasashen nan cikin tsaka mai wuya. Cardoso ya bayyana haka ne a yayin wani kwarkwaryan ba da horo kan harkokin tafiyar da bashi wanda Bankin Duniya haɗin gwiwa da asusun ba da lamuni na duniya suka shirya. Gwamnan babban bankin, wanda ya samu wakilcin daraktan tsara manufofin kuɗi na bankin ƙasa Dr. Muhammad Tumala, ya ce ibtila'o'i kamar cutar corona da rikicin iyakoki sun jefa ƙasashe da dama cikin matsalar rashin kuɗi, wanda hakan ya sa suke neman bashi. Ya kuma ce hukumomin da ke bada bashin na bullowa da tsauraran sharuɗa wajen biyan bashin, sannan kuma bashin yana matuƙar haɗari wajen karɓa idan aka yi la'akari da bashin Paris Club. Cardoso ya bayyana damuwarsa akan yadda irin tsare-tsaren bada bashi kamar na Paris Club ke zama barazana ga yanayin tafiyar da harkokin kuɗi da kuma farfaɗowar tattalin arzikin ƙasashe masu yawan gaske. Rahotanni sun bayyana cewar hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF ta yi wa Jose Peseiro ta yin kwantiragi mai gwaɓi domin ya ci gaba da kasancewa a matsayin shugaban mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles. Peseiro ya karɓi dala 50,000 domin ya ci gaba da horas da ƙungiyar har zuwa ƙarshen gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka kammala kwanan nan, amma kuma kwantiragin ya ƙare a ƙarshen watan da ya gabata kuma tuni ya bar ƙungiyar. An naɗa Augustine Eguavoen a matsayin mai horas da ƙungiyar na wucin gadi har sai an sake wata sabuwar yarjejeniyar ko kuma sanda aka ɗauki hayar wani sabon mai horaswa.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewar a daren yau idan Allah ya kai mu, Nasarawa da ke Kano zai kasance cikin yanayi na gajimare akan ma'aunin Celsius 20, sai Maiduguri a Borno, Yola, Adamawa da kuma Gusau a Zamfara za su kasance cikin yanayi na washewar sararin samaniya akan ma'aunin Celsius 21 zuwa 23. Mushin a Lagos, Ilorin a Kwara da kuma Abeokuta a Ogun za su kasance cikin yanayi na gajimare akan ma'aunin Celsius 25 zuwa 26. Daga wajen Najeriya, Addis Ababa, Ethiopia zai kasance cikin yanayi na gajimare akan ma'aunin Celsius 14, yayin da Maradi a Nijar zai kasance cikin yanayi na washewar sararin samaniya akan ma'aunin Celsius 21. 937 aka haifi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a garin Ibogun Ola da ke jihar Ogun.